Waɗannan abubuwan su ne suke kashe ƙasashenmu. Yanzu misali, kaga su kawar abin da ya kamata kawar shugabanninmu su gane, su cusa ma 'yan ƙasa son abin cikin ƙasa. Su cusa ma 'yan ƙasa son abin cikin ƙasa. Yau dibi su Mali su ina na dibi ha gani. Ba su rena al'adunsu ba. Sai ka ga mutum shugaba na ya ɗauki malfa irin ta hillani kawai ya aza. Shugaba na da malfashi ta hillani, kai kana ganin shugabanninmu suna wannan. Sai dai mutum ya biɗi jahulla kawai ya aza kan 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 kan, ya kawo ta jahulla ya aza, ya biɗi wata manyan riguna kawai ya aza. Eh? Kaga sai a hankali. Babu al'adunmu na Nijar. Shugabanninmu ba su nuna wasu abubuwa na son tusa ma ɗan ƙasa, kawar ka cusa ma ɗan ƙasa abin ƙasar shi yana da amfani. Sai dai su yi kumandi daga wata ƙasa su kawo. Kenan ka gani an kashe mana ƙasa. Kaga abin da yake hana mana ƙasashen mu ci gaba. Kaga abin da yake hana ma ƙasashen mu ci gaba. Yanzu idan ana cusa ma ɗan ƙasa son abin cikin ƙasa, to wallahi za a sami ci gaba. Amma idan irin yanzu ka gashi nan kamfanin gada menene, yanzu duk abin da ake sarrafa a Nijar, duk abin da ake sarrafa a Nijar sai ka ga wannan ba a son shi, sai dai a sayo na wata ƙasa, na wata ƙasa ya wani Nijar. A gani kenan kaga sai ya hankali. To ai duk irin abubuwan da yasa ke ganin masu kuɗaɗen mu sai su tsallake su koma wata ƙasa su je suna ci gaba da amfani da kamfanin su. Kenan ka gani dole su je wata ƙasa su nemi wasu abin ga. Amma yanzu misali yanzu ɗan Nijar a ce ga sunan yanzu di ba ka gani kamfani in babu cikin ƙasa kaga babu ci gaba ƙasa kenan. Idan ya zama babu kamfani a cikin ƙasa ai babu ci gaba. Ina matasa su samu aiki, ina za su samu ci gaba? A gani. To abin da muke so Allah Ubangiji ya sa su gane, Allah Ubangiji ya sa su shugabannin mu su gane, Allah Ubangiji ya sa shugabannin mu su gane duk wanda aiki da sana'a a bar kashe shi. A in ba ka da tallafin da za ka mai to ka sauƙaƙa mai ga sana'a ga kasuwanci ne ya samu ya ci gaba. Amma idan babu haka nan wallahi ba za mu taɓa ci gaba ba. Allah dai Ubangiji ya kawo mana ci gaba a ƙasar mu. Allah Ubangiji ya kawo mana ci gaba a ƙasar mu. Mu abin da muke fata kenan. Allah Ubangiji ya kawo mana ci gaba a ƙasar mu. Mu abin da muke fata kenan kullum. Amma sannan ita Faransa waɗannan makaman da ta kawo, ita wannan ƙara tana nan, ta sani ƙara wannan tana nan. Wannan makaman da ta kawo don dai a sha ya ƙara na, to mun gane wannan. Yanzu mu ai kaga dai mayan mu su ne ba su gane wannan ba, sai a taho a yi masu baran kiɗi ma kawai a jujjuya musu kai a zaka kawai a ɗan tattare su kawai a ce kai wannan magana kawai a barta. Yanzu wannan tallafin da ta kawo ai farko tana kawo shi. Wannan shirme ne. Wallahi wallahi wannan shirme ne. Na rantsi da Allah wallahi wannan shirme ne. Shirme ne wallahi. Wallahi shirme ne. Ba za mu taɓa raida ba da wannan dan wannan dan ta kawo wannan abin ba za mu taɓa raida ba mu da wannan shirme. Wallahi. Ba mu raida wallahi. Wallahi Allah. Wallahi.